A hadisin akwai wata gaba mai muhimmanci, gaba mai muhimmanci da yawancin mutane suke sakaci da ita. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram yana tattauna akan wato ainihin ma yustafadu min al-hadith, abinda za a koya a hadisin. Sai ya kawo ta gaba a gaba ta biyu, sai yake magana akan manzon Allah a hadisin sallallahu alaihi wasallam yana gamuwa da waɗannan mutane, ya ce da su: "Manil qaum, manil qaum?" Me yasa Annabi ya tambaye su? Ya sani musulmi ne ko kafirai, kada ya saki jiki ko kafirai ne su cutar da shi. Ya tambaya: "Manil qaum?" Sai Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce a wannan gabar zaka fahimci annahu yanbaghi lil insani, yanda lamarin yake, ya kamata ga ɗan adam ayyakuna yaqadan, a faɗake. Ya kamata duk inda kake ka zama a faɗake. Allah ya sa an gane. Na je wata ma'aikata jiya, ma'aikatar kuma ta malamai ce, ma'aikatar ta malamai ce, ana ganewa? Ana yi musu screening, gaba ɗayansu fa malamai ne. Kawai wani ya shiga turmutsutsu ya fito, sai ce an ɗauke masa waya, an ɗauke masa waya. Wayan nan in ka kalle shi, in ya gaya ma inda ka isa wayar, ka san baya kula. A aljuhun nan ya sa wayar. Aljuhun nan kuwa haka mutanen gari suke ce mar wai na Annabi ya shiga kasuwa. Me ake nufi da na Annabi ya shiga kasuwa? Wai Annabi ai shi mai yawan kyauta ne, saboda haka in na Annabi ya shigo kasuwa, kayan da zai yi kyauta sai ya zuba su a nan, kawai da an zo sai a kwashe. To a nan ya sa. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya koyar da mu ba. In kana kula da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga da wuya a cuce ka. Ina gaya ma, asara kam sai dai ta jarrabawa daga Allah. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce annahu yanbaghi lil insani ay yakuna yaqdan, ya kamata ga mutum ya zama fa a faɗake ike, duk inda ike yana kula, yana lura da al'amura. Ya akhudhu hadrahu, ya ringa kula. La yuhsinu dhanna bi kulli ahadin, kada ya ringa kyautata wa kowa zato, wai kowa ka gan shi wai ka kyautata masa zato, wai mutumin kirki ne, wai yaya masallaci muka gamu, wai yaya makabarta. An ce wani yana ya kama gawa zai sa ta a kabari, wayarsa tana gaban aljihu za ta faɗo, kawai ya zaro ta ya miƙo a riƙe mar ku, bai juyo ya ga waye ba, wai ai kowa na Allah ne, a gindin kabari ake. Da ya gama sa gawar ya juyo, aka nemi waya sama ko ƙasa aka rasa. An sace takalmi a masallaci, an yi sata a haramin Maka, an yankan akwai wanda ma suke zuwa haramin Maka abin da ya kai su kawai yi wa alhazai sata. To ta ya za a kawai ka kowa in ka gani kai ka yadda da shi, ko kowa ka gani ka yadda da shi? To ya ce bai kamata musulmumini ya zama haka ba. Ice li annahu laysa kullu ahadin alama yuzhiru min halihi. Ice ba fa kowa ne zuciyarsa take kamar yanda yake nuna ma ba a fuska. Wani ɗabi'un da yake ɗabi'antarka da su daban, abin da yake cikin ƙarƙashin ƙoƙon zuciyarsa daban. Ya ce fa'an tahzar, ice kai ka fa kula, ka kiyayi kanka, ka lura. Ya ce wa lihadha yuqalu, saboda haka ne ma ake cewa ihtarisu minan nasi bisu'iz zanni, ka kiyayi mutane, ka kula da mutane, kar ka bar su su cuce ka ta hanyar munana musu zato. Me wannan magana take nufi? Abin da take nufi, ba fa shi ma malam zai zo ya ma ɗauraya ba, yanda na faɗe ta ba haka ake so mumini ya ringa mu'amalanta ƴan uwansa mumine ba, amma yana nuna ma ne abin ya kai ga har wasu suna faɗar haka. Abin da wannan maganar take nufi, duk wanda ka gani ka munana masa zato, kar ka yadda da shi har sai yau da gobe ta tabbatar ma da mutumin kirki. Ko ba gane ba?
Ko duk wanda yake haka kuwa, za ka ga ba zai yiwu ka cuce shi ba. Ana ganewa wannan ko a dabbobi, dabbobin da ba su yadda da kowa ba, za ka ga ai ba kowane jigari-jigari ne yake kama su ba. Sai ya ce walaisa haza ala itlaqihi, ice amma fa wannan maganar da aka faɗa ba wai sake ba kaidi zaka ringa amfani da ita akan kowa ba a cikin muminai. Ice bal iza dallatil qarina, ice kai idan wata qarina, wasu alamomi suka yi nuni ala annahu mahallu su'in dhanni, wannan mutumin ya kamata a munana masa zato, fahtaris minhu, to ka lura da shi, ka kiyaye shi, ka munana masa zaton har sai ya bayyana mutumin kirki. Kawai yaro ne matashi, kawai ka gan shi da wannan askin a kansa, to kaga wannan ƙarina ce ta amuna na zato, kar ka sake da shi. Kawai ka ɗauka a koda yaushe zai iya ma sata, zai iya cutar ka, saboda ya yi abin da za ka muna na masa zato. Allah ya sa an gane. Ka gan shi wani buji-buji, fuskarsa kamar ɗan shaye-shaye, to kar ka yadda da shi, fahtaris minhu. Allah ya sa ana gane. Ya ce wa ice amma iza alimta sariratahu, ice amma in ka san ɗabi'unsa, wa ka san ɓoyensa, wa zahirahu, ka san fi au ya sunansa, zahirinsa, bi ma'ana ka san ɗabi'unsa, ka fahimci ya ike, sannan ka fahimci mu'amalarsa ta zahiri, ice fala bagi an tusi adh-dhanna bi ahad, ice to a wannan lokaci kuma ba daidai ba ne ba ka ci gaba da munana masa zato. Allah isa ana ganewa. Wannan darasi ne mai girma, musamman a wannan rayuwar da scammers suka yi yawa. Allah isa an gane. Kana zaune a wayar kaza, a turo ma kaza kaza kaza. Wani ina maganin wayayye ne, saboda rashin hankali, yana kwance a gida wai aka bugu masa waya, wai account ɗinka ne ya samu matsala daga banki, za a gyara ma, saboda haka akwai wasu nambobi da za ka faɗo. Saboda shashasha ne ya gaya musu, sai alert ya ringa gani ɗirim ɗirim, ana kwasan kuɗinsa. A nan wajen kawai common sense ɗinka za ka yi aiki da shi. Matsala fa account ɗinka yake samu, ka je bankin si ta wahalar da kai, suna ma wulaƙanci. Shine kana kwance a gida za a bugo ma waya, nawa ne kuɗin naka a bankin, har da za a bugo ma kai. Asali ma ka lura da banki, za ka ga kamar ma so suke account ɗinka ya samu matsalar da ba za ka ciri kuɗi ba, saboda su diyan da account ɗinka yake da matsala, in ka sa kuɗi fa zai shiga. Sai sanda ka buƙata za a ce ina, ai sai ka yi kaza, ka yi kaza. To su da ba so suke ka ciri kuɗin ba, shine kana kwance a gida za a gyara ma, ka je ka ci gaba da cira ko. Allah ya sauke.